Tarbiyya, mun yi tarbiyya sannan mu samu tarbiyya. Amma sai ka samu wani ya ajiye ababen kallo a gidansa, su ne suke biyan wa ɗayansa tarbiyya, kamar da malam ya yi magana. Matuƙar daga ka ba da abin kallo a gidanka shine tarbiyya, to zai yi wahala ɗanka kuma ya ga girman wani abun wanda ba wannan abun ba, domin wa'annan masu rawar, masu waƙar suke kallon kamar su ne nishaɗin duniya, kamar su ne nishaɗin rayuwa gabaki ɗaya. Amma da zama to kana karantar da su Alƙur'ani, kamar yadda Annabi ya faɗa ce kula dabtar da ƴaƴayenku akan abubuwa guda nawa? Abubuwa guda uku. Ya ce san annabinku da karatun Alƙur'ani da me kuma? Da kuma san iyalan gidansa. Kaga daga ka ɗora wa ɗanka san Annabi, to kullum tunanin sa waye annabin, kamar da malam ya faɗa, wani ya ce shi iya so ya zama to me? Ya zama to sahabi na Annabi. Dan menene? Kullum su ake gaya masa da kuma karamci irin nasu. Muna fatan abubuwan da muka ji gurin waɗannan malama, Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki da shi. Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shirya mana zuriya. Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shirya mana zuriya. Allah ya shirye mu, ya shirya mana zuriya. Wallahi idan ka je wasu ƙasashen zaka samu ɗa tun bai fara magana ba, abin da ake kawo shi ne library. Library ake kawo ɗa iya ɗan shekara 1, shekara 2, wasu ta yadda kullum ta kawo shi library, a ta ba shi littafa, ya wasa da wannan, ya wasa da wannan, ya ƙare, goma ta sake kawo shi, jima ta sake kawo shi. Ba da kusa da mai so take tashi da reading habit, da ɗabi'a na karatu. Kamar yadda malam ya yi magana, za ka shiga jirgi kana tafiya da mutane, wani bai da aiki sai kallon wannan fina-finai ɗin, amma za ka tun da ya shiga jirgin littafi ya ɗauka har a ƙare tafiyar da za a yi, ko ta awa nawa ne, sai ya sauke wannan littafin, sai ya karance shi, ko ya buɗe kwamfuta aiki yake ko makamancin haka. Amma wallahi sai ka samu mutanen mu ko ce babu a hannunsa, abin da kawai ya ajiye komai, abin da yake ɗauka shine wannan abubuwa yake ɗauka. Shi kenan, mai kenan? Tarbiyyar sa a gida da kuma tarbiyyar sa in yi tafiya gaba ki ɗinta. Allah Ubangiji ba mu ikon dacewa. An nake ƙara godiya ga su wayannan malama da suka ba mu lokacin su, suka yarda, suka amince, suka karantar da mu. Allah Ubangiji ya ba su ladan wannan aiki da suka yi. Mu kuma Allah Ubangiji ya ba mu ladan shauraro. Sannan kuma Allah Ubangiji ya sa albarka cikin wannan karantarwa da suka yi, al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su shaurare ta kuma sannan su amfana da ita. Wannan ita ce muhadara ta biyu. Akwai muhadara ta uku da muhadara ta huɗu. Wannan shine shashi na farko kenan na muhadarori da za mu yi. Muhadara ta biyu, ta uku shi za a yi ta ranar Asabar, rana a cewa Allah Ubangiji ya yarda. Ta huɗu ita ce za a yi ta ranar Ladi idan Allah Ubangiji ya yarda. Wata rana ta yau za a yi da Dr. Abdullahi Gadan Usman Gadan Kaya da kuma Barista Ishaq, za su ba da muhadara rana a yau in Allah Ubangiji ya yarda. Ta biyu kuma in Allah Ubangiji ya yarda, Daurawa, Malam Aminu Ibrahim Daurawa da shi da Nazifi, Malam Nazifi Inuwa za su ba da muhadara ta ƙarshe ranar Ladi in Allah Ubangiji ya yarda. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya ba mu ikon halarta, Allah kuma ya sa mu ji ko mu amfana da abin da za mu ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.